Na'am, alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zama na huɗu kenan a wannan daura mai albarka insha Allah. In ba a manta ba, muna magana akan ko daura gaba ɗayanta tana magana akan kafa hujja da ake da Hussein da Ibn Umar akan Ibn Az-Zubair Abdullahi kenan akan fito na fito, wanda muke bayyana cewa a'a, ba su fito na fito ba, ga hujjojinmu. Sannan in ma sun yin, ga maganganun malamai akan cewa abin da suka yi an kuskurantar da su, Allah ya ƙara yadda a gare su. Mun yi fuskoki guda huɗu ko yanzu za mu tashi a fuska ta biyar. Alwajo alkhamis, fuska ta biyar, malaka annahu wa in kanat al-adillatu dallat ala tahrim al-khuruj, sai koda yadda abin yake, koda dalilai sun zo akan haramci na fito na fito, ya ce dan haka fa ghafala anha aw ta'awwala ha ba'd as-salaf, wasu daga cikin magabata suka gafalsu daga gare ta ko suka yi mata tawili, ya ce fa kharaju, suka yi fito na fito, in ma an kaddara ka, ya ce illa anna al-ijma' istaqarra ba'da zalika, sai dai ijma'i bayan wannan abin da ya faru na fitina ta Hussein da Abdullah dan Zubair da Ibn al-Ash'ath, sai malaman da suka zo baya sai suka yi ijma'i alaman al-khuruji, akan hanan fito na fito alal hukam, akan shugabanni, illa fi halati al-kufr sarih, sai a halin kafirci wanda ya kasance sarih, mabayyani a fili, faqat shi kadai. Yace wa taqayyu hadha al-ijma' min arba'ati awjuh, tabbatar da an yi wannan ijma'in an yi ne ta ina fuskoki guda huɗu. Al-awwal, lada anna hikayata hadha al-ijma' mutaakhira zamanan, ta hikaya ta hakaito wannan ijma'in mutaakhiratun zamanan, an hakaito shi ne daga baya baya. Wa hadha zahir, wannan a fili yake, dan kaka ce sahabbai ne suka ijma'a bayan sahabbai. Yace mimma yujibu al-masir ilayhi, wanda yake wajabta cewa a tafi a kansa cewa ijma'in tabbatacce ne. Wa darbu safan an fi'li man kharaja min as-salaf, da jefar da kafa hujja da duk wanda ya fito na ma na fito cikin magabata. Fal ijma'u yarfa'u al-khilaf, ijma'i yana ɗauke mai saɓani, kamar da naje Ibn Usaimin an tambaye shi akan taba sigari, ya ce farkon lokacin fitowa ta an samu saɓani tsakanin malamai akan halaccinta ko karhancinta ko kuma a me haramci ko karhancinta. Yace wasu da dama sun ce mubah ce, ya ce shi ma yana daga ciki. Yace amma daga baya ababen da take haifarwa da na cuta da yadda take cutar da mai shaka da wasu ababe, ya ce sai magana gaba ɗaya malamai suka dawo magana ƙwaya ɗaya ba saɓani cewa haramun. To ka iya ta an yi ittifaki, tunda samun ijma'i daga baya baya yana da wahala, yana da wahala a ce an sami ijma'i saboda mutane sun yawa, duniya ta watsu. Ka iya ce an yi ijma'i, wasu kuma su ma kawo saɓani, suna da saɓani a kai cikin manyan malamai wanda suka kasance mujtahidai wanda ake itibarin su a matsayin malamai. To da haka ka iya cewa an yi ittifaki akan haramcin taba sigari, saboda me? Saboda su kansu abin da masu taba suke faɗi, tana kashe ƙananan yara, tana sanya cuta kaza, tana wane ne, tana abu, su da kansu suke ambata kuma su baka kasiya. In an yi tallanta ko yanzu aka yi a TV ko a rediyo ko a jarida, sai an gaya ma haka ko dan ce why die young, why kaza kaza. A to duk da tana kisa ba sai ka bata ba. Kuma shi Allah ya ce Ya haramta muku at-tayyibat, ya haramta muku al-khaba'ith. To ta kasance cikin me za ta shiga? Cikin tsarka ko al-khaba'ith? Cikin al-khaba'ith. Ko abin da zai sake nuna haramcinta shine ba za ka iya shanta a gaban babanka ba, in dai ba kai ƙarshen mara kunya ba, ko ba haka ba? To duk abin da kake kwakwato a kansa ne santarsa kake, ko da abin da kake jin kunya aikata shi a idan mutane ya nuna ba mai kyau ba ne. Yanzu za ka yi sallah za ka ji kunyar yin alwala a gaban babanka, ko almajiri ya zo ta za ka bai sadaka, ka ga baba ka ce baba yana kallo na, ba zai ba, za ka ji kunya a wancan ta babba. Don da na za ka ga ko da mutum yana sha ko ya tabbata an gan shi tana hannunsa zai murkushe ta gaba ɗaya, tana ƙona shi, amma ba zai ji ba. Shi abin da baya so ganinsa da aka yi a sake ganin ta a jikinsa. An zo a ce menene, ya ce ba komai, ya jefar da ba komai ba. To warin me nake ji a jikin ba wani ne na zuwa da ya sha sigari yawanci har yanzu sai ya yi musu ba gan shi ba, saboda ya san ke ba abu ne mai kyau ba. Ina fata an gane. To su ma ya waɗannan za su dinga kafa hujja da abin da ma an riga wanda ma suka yi su kansu sun yi nadama, sun yi nadama. Shi yasa ka kiyaye dama duk wanda ya kasance kamar da Allah ya faɗa zuciyarsa da akwai zaigun, shi irin waɗannan yake bi mutashabihat, ya bar dalilai wa bihai ya koma bin mutashabihat. Don me? Domin neman fitina kawai, kamar yadda Allah ya yi bayani. To da haka mala ya kawo mana na ɗaya cewa ijma'i ya kullu daga bayan waɗannan abubuwan da aka yi cewa ba za a yi fito na fito haramun ne saboda abin da yake haifarwa. Wannan kuma mala ya kawo ta ka'ida, al-ijma'u yarfa'u al-khilaf. Wannan ka'ida ce ta usul cewa ijma'i yana ɗauke mai al-khilaf, saɓani. Yace mana na biyu, asani na biyu, قال الإمام النووي بعد الكلام عن خروج الحسين وابن الزبير وخروج بعض التابعين رضي الله عن الجميع. Yace al-Imam an-Nawawi ya ce bayan ya ambaci fitowar Hussein da Abdullahi dan Zubair da wasu daga cikin tabi'ai, ya ce wa qala al-qadi, ya ce Qadi Iyad ya ce wa qila inna hadha al-khilaf, an ce wannan sabanin, ya ce me kana awwalan, da farko ne, thumma hasala al-ijma'u, sannan ijma'i ya kullu ala man al-khuruj alaihim, akan hanin fito na fito ga shugabanni, saboda abin da aka gani na abin da yake haifarwa bayan an yi. Kamar yadda malamai ne saboda shekara 40 50 al-Imam al-Albani ya fatawa akan haramcin ‘yan Falastin ya zama wajibi su hijira. Ya ce Falastin ba ta kai maka ba. Annabi da ya gaba zai tsaye da addini ba da duniya tun yaushe ya fice, ya ce ya fice ya bata, ya ce su ma ba su kai wancan ba. Ya bayanin haramcin kuma su fito suna dokin doka da Yahudawa. Ya ce ku ba ku da komai sai dutse, su kuma suna da makamai, ku kashe mutum ɗaya su kashe muku mutum 100, ku kashe mutum biyu su tada unguwa guda. Sai saboda haka haramun a daina tsokanarsu. Ya ce kai ko su suka tsokane ku ba ku da ƙarfi ku nema a yi sulhu a zo na lafiya. Amma sai suka ce ai daman bai Yahudi ne, arni shi yasa ba ture ne dama, dan ya ga yan uwansa faraye turawa sun zo suna abin nan, shi da yake tsare musu gindi. Yanzu da yake faruwa kaga yanzu suna zaman su salin alin ha kawai bakwai ga wancan watan kawai suka je suka kai Yahudawa hari. Ana fazo da kawai suka kai Yahudawa hari. Yahudawa a yanzu kai lissafin wanda aka kashe, ka ce mutum 1000 misali. An kashe Falastina an ana wannan magana sama da 30,000, 40,000. Waye ya ci galaba? Waye ya yi asara? Ya fi asara. Yanzu gidaje in an hasko ma ka ga yadda Gaza take, zirin Gaza, ka ga yadda gidaje suke, ka duba ga yadda abinci ma da kuɗin ka so kake ka saya babu. Ɗan agaji sun ka an hana su shigowa da shi, sai abin da aka ba da izini a shigo, in ka kun shigo Isra'ila za su iya tada ku. Ka ga bala'i kala kala. A asibitin ma sun kai muku hari, An kai ku asibiti ana can nan ma sun kai har wanda bai ƙarasa ba a ƙarasa shi. Amma har yanzu ƙasashen duniya ana ƴan uwansu suna ce ai zaluntar su akai, dole su kare kansu. Waye jawo musu? Ƴan uwansu musulmai. Ka bambance ba tsakanin Falastina da ƴan Hamas. Falastinawa su muke wa addu'a Allah ya taimake su ya karfafe su akan ana Yahudawa. Amma ƴan Hamas su bala'i ne a wajen Falastinawa. Su ma dole ne ƴan Falastina addu'a Allah ya ɗora su akan ƴan Hamas, domin mutanen banza ne su suke ja musu wannan duk bala'in gaba ɗaya. Su ma yanda kai ɗin nan ba ka san ƴan Boko Haram, yadda ɗan Somaliya ba san ɗan Shabab, to haka su ma ƴan Falastin ba sa san ƴan Hamas, saboda abin da suke ja musu na bala'i. Kana zaman ka zalan alan kawai unguwan an samu ɗan Hamas guda biyu ya kai hari, sai a zo a tada unguwar. Kana kwance sai dai ka tsinci kanka a kabari, ka wuce. Don haka bala'i ne abubuwan da malamai sai magana tun a baya. Amma lokacin aka ce Albani waye, ai bai hude ne, ai kaza ai kaza. Amma kwanan nan sai gashi abubuwan har wasu daga cikin sun fara cewa kuma fa kamar gaske wannan magana fa ya dace a duba ta. Allah ga wannan ma na kusa da ku da yasa aka tattara kuɗi aka ba wancan safir na Palestine. Kaga kwanaki an lulo shi safir ɗin da wani bai hude suna rungumar juna bayan an ba shi kuɗin. Wanda suka ba da kuɗin wasu sun fara nadama, anya ko zai kai wa Falastinawa ko ba zai kai ba. Kai to ka ba shi, ka ba shi haka ce har yayi gaba, har yayi na ɗaya bai ko sallama bai ba da zai jawabi. Na biyu magana da zai ba zancen bai ambaci Allah ko yi wa Allah salati ba har aka yi aka gaba. Na uku bai yi bayanin ƙadiyar ta musulmai ba ce, ya yi bayanin cewa su ‘yan Falasɗina musulmansu da kiristocinsu da wanda ba su da addini an tsane su. Shi magana da ku kuma kuna kallon ta fuskar addini ‘yan uwanku musulmai kaza ka su ba mata aka suke kalla ba, ta an zalunce su ne su kawai a matsayinsu na Falasɗinawa, ba zancen musulmai ko ba musulmai ba. Su ma Yahudawa akan haka suke yaƙi, mu kuma an da mana da muƙadiyya ta me ta addini, kamar yadda za a dama da ƙadiyar yaƙi na OCC na wane ne wanda aka yi a kudu da na nan a ce ai na addini ne, alhali na mene ne, na ƙabilanci ne, na ƙabilanci a ce ai tsakanin an gama yan ofisin ba musulmai, su ba alau musulman naku wanda mafi yawancinsu yan daba ne, su ma arna ne, sallah ma ba sa yi mafi yawancinsu. Wannan ka duba nan gurinsa da laya da wane ne, wani fa kai kashi 80 ka ajiye su ba za su yi ma fatiha ba, wai kuma su ne suke kare musulunci ta ina. Suna zuwa nan suka fara gidan kiristoci ne, suka fara tafka da wane ne, sai su kwaje, wannan ya ɗau TV, wannan ya ɗau katifa, wannan ya ɗau burji, sai an gama sai an ƙone gida. Ayi jihadi kace yaya, ya ce ganima lokacin annabi ba haka aka kama wanda ya ce kai lokacin annabi ba an ci ganima balantana lokacin Buhari wani fa yanzu an fi shan wahala ko. So kaga da yawan waɗannan shi da fa yaƙi na Falastin kakka raba ɗaya cikin biyu. Tare da muna cewa su Yahudawan suna yi ne don addini, mun yarda da wannan. Shi yasa malamai in sun tashi wasu suke magana ta ƙabiya ta addini, saboda yanda Yahudawan da ba sun tsani musulunci. Da haka in sun zo wajen ba da wajen kawo hari, tunda kiristocin ma suna haɗewa gaba ɗaya, ko sai su haɗe su gaba ɗaya ba ruwansu. An gane? Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malam ya ce mana a takardar shafi na nan 20 da wannan da kan takardu. Na ya ce 21 Asani na biyu, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, no asani qala an-Nawawi, ay mun yi shi ko sai asalis na uku, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fil Minhaj. Ibn Taymiyyah a cikin Allah ya gafarta masa a cikin al-Minhaj mujalladi na 4 shafi na 529 ya ce ولهذا استقر amru ahli sunnati, saboda haka Al'amari na Ahlus sunna ya tabbatu ala tarkil qitali, akan barin yaƙi, fil fitna, lokacin fitna, lil ahadith sahihati, saboda hadisai ingantattu, as-sabitati, wanda suka tabbatu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sahu yadhkuruna hadha fi aqaidihim, suka dawo ma suna ambata wannan a cikin littattafan aqidarsu. Wa ya'muruna bis sabri ala jawri al-a'imma, suna umarni da ayi haƙuri akan zaluncin shugabanni. Da me kuma ya ce? Wa tarki qitalihim, da kin yaƙasu. Wa in kana qad yuqatilu fil fitnati, qad qatala fil fitnati khalqun kathirun, koda a baya an samu mutane da yawa min ahli ilmi wad din sun yi yaƙi a lokacin fitina, Allah ya yafe masa, amma dai ijma'i daga bayan su ya kullu akan cewa ba za a yi haka ba. An gane ko? Ya ce awabi na huɗu, qala al-hafiz Ibn Hajar, al-hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin littafinsa at-Tahzib, mujalladi na 1, shafi na 399, a tarjama ta al-Hasan bin Salih bin Hay. Mun san wani dan bid'a ne, an gane, wanda har yake cewa wa in wane ne ya fita faqad kharaja al-Husain, shi ma ya kafa hujja da wannan. Shine malamai suka bid'anta da babban malami ne fa na hadisi a da, amma yana shiga wannan masala suka mantar da shi, aka daina ɗaukar ilimi a wajen rawaito, wanda ma aka rawaito hadisansa na baya aka zubar da su. Saboda me? Saboda ya da dan bid'a cikakke ba khawarije. Yace wa qaulum, suka ce wa kana yara sayf, suka ce shi wannan Al-Hasan bin Salih bin Hay ya kasance yana ganin takofi, yani annahu yara al-khuruj bis-sayf ala immati al-jawr. Shi fa yana ganin ya halatta a yaƙi shugabanni azzalumai ne, amma bai fafata ba. Shi gani yake kamar da su ma wasu suke, kamar da za mu ishara. Wa hadha madhhabun lis-salaf qadimun, ya ce wannan mazhaba ce ta magabata a baya, lakin sai dai istaqarra al-amr ala tarki dhalika, al'amari ya tabbata abu kan barin haka. Lamma ra'ahu, yayin da suka ga wannan al'amarin, qad afda ila ashadd minhu, ya kai zuwa mafi tsanani daga gare shi. Fa fi waqa'ati al-Harrati wa waqa'ati Ibn al-Ash'ath wa ghayrihima idatun liman tadabbara. A wannan yaki na al-Harra da na Ibn al-Ash'ath da wannan su, ya ce da akwai abin lura, abun wa'azi ga wanda zai wa'azantu. Cewa me ya je ya dawo an samu nasara. Sai yasa suka zo wajen Imam Ahmad, a fito na fito, wannan shugaban arne ne kaza, ce ku ji tsoron Allah, kada ku fito, kada kaza, kada ku kashe ƴan uwanku musulmai tare da kanku. Sai ai mun zo mu fita tare, kai maka tsoraci ne. Suka fita, kafin yamma dai an kashe su kaf, ba wanda ya tsira. Shi na sai masa annabi ya ce isbiru, in kun ga ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, hada khilaful athar, wanda ya saba asar. Amma suka ce matsoraci ne. Suka fita da aka kashe su, ba wanda ya samu abin nan, ba wanda ya samu tsira daga cikin wannan kisa da aka yi a wannan lokacin. Sai sa malamai suke cewa a tarihin musulunci ba ma taɓa yin wanda suka fito na fito suka samu nasara ba, ba a taɓa ba. Inda akwai ka ambata, ba a taɓa ba. Yau mai sabi na za ka kawo ko Muhammad ne Yusuf ko Shekau, duk suna ila har wanda suka zo bayan sa suka gaje su, su ba duk an aika su lahira. Yanzu shugabannin ma kai baka san ma suna wasu daga ciki ba. Amma na dafa ana faɗin Muhammad Yusuf, ko ya san Shekau, ya san shi ɗan gidan Muhammad Yusuf ɗan shi ma an ce an kashe shi. Wane ne an kashe shi? Yanzu su ayi shugabannin nasu wasu ne ba a ma san sunansu ba. Ina nishaɗin su na da? Babu. Da Shekau duk kusan sati sati biyu sai ya fito ya yi magana da bindiga, sai na harba yana wonan, ya Hausa, ya Larabci, ya Kanuranci, ya buga Turancin ma. Ai amma yanzu suna ina? Sun jima a can, al'amarinsu ya ƙare, ina nasara? Shi yasa za mu ga magabata suna yin kamar Wahab ibn Munabbih ko Ibn al-Munabbih, duk ba laifi, da yake wa wani wasiya yake cewa kai khawarija sharrin su, yayi bayani, yayi bayani, ya ce tun Farkon musulunci ya zuwa yau ba su taɓa samun galaba a wani yaƙi da aka taɓa yi da su ba. Ya ce a ce da sun yi galaba, ya ce kai kai kai, ya ce da an samu bala'i, da a gari guda ɗaya ka tarar da gwamnoni guda 20, saboda ƙungiya ƙungiya za su. Ya ce da mutane ba su amintu ba, da hanyoyi sun yanke, da zaman lafiya ya ƙare, da har ta ambata abubuwa masu yawa. Na kamar Afghanistan, har yanzu Afghanistan haka ake. Su waye suka samu mulki? Taliban ne ko Al-Qaeda? Wanne ne? Ƙasar daban-daban ne ba. Taliban, Al-Qaeda suna nan har yanzu, wuta ake da su, da su Jabaha, da su wane ne, ƙungiyoyi. Har yanzu Afghanistan ba zaman lafiya yanzu, saboda an ba wannan wajen rabar ministoci sai ba a ba wasu ƙungiyoyi na jihadi ba, saboda su ma suna so yadda za a ɗana roman demokuraɗiyya, kowa yana son sa, tun da an sha wahala tare, yanzu an zo rabar ganima kuma a ce babu mu ma mu ne. Har yanzu wasu garuruwan su ma wasu sun kame su, ba sa ƙarƙashin waɗannan Taliban nan. To haka su bala'in Khawaraja yake. Shi sa Afghanistan za ta jima ana bala'in nan. An nan da suka ga cewa mun gurgur da ƙasan, ya za mu ƙarasa ta? Sai suka ce mu ce waɗannan suna ta galaba. Sai suka zo suka ce za mu janye, za mu ɗebe mutanenmu, ku zo ga mulkin mun ba ku. Shi ma wancan suka sa ya gudu, shikenan suka janye suka bar musu mulkin don su zo su ƙarasa ƙasar. Kuma yanzu sun ƙarasa ta, abin da ya raguwa ɗan kaɗan ne. Sai azabtar da mutanen garin suke da sunan musulunci, a sanya wasu dokoki ba aya ba hadisi, kuma musulunci ne. A ina? Allah ya kiyaye mu. Ya ce mana alwajo as-sadis, fuska ta shida, ya ce wa huwa akhtimu bihi raddi ala kalam Ibn Hazm. Yace zan rufe raddi na da shi akan magana ta Ibn Hazm. Wa huwa dawatu shaykh, wa huwa dawatu li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yace wannan wata magana ce ta gwal ta Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Qala rahimahullah fi Minhaji as-Sunnah, Allah ya gafarta masa ya ce a cikin Minhaji as-Sunnah, mujalladi na 4, shafi na 527 har zuwa na 543, ya ce wa asuquhu. Na ba nan ba ne, ni ma dai na ga an yi tsallake tsallake.
A inda ka cewa da karanta daga bidiyo shi da ɗari ne, amma akwai ci gaba.
Nan taliki ne, to na ci gaba da wancan ɗin mana. A waya?
Ka gama magana Ibn
Ya ce wa aktibu raddi nan ne mana. Wa arju an ya ta'ammalahu, ba nan ba ne?
Sheikh Ibn Salim ne.
Ana? To da na da ka sake samu saɓani a PDF da kuma ni na cewa
Na tara, bidiyo tara a
ta shi din ne sai ji na tara.
Wa aqsimu rajula Sabi
Eh. Ha.
Tijaratayn ihdahuma li Shaykh al-Islam wal ukhra li Shaykh.
Okay. Wannan babu haka ko? Na'am. Yace wa akhtimu raddi as-sabiq, zan cika raddi na wanda ya gabata. Yace me ihda bi menene biduratain, da gwalagwalai guda biyu. Ihdahuma, na ɗaya da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ɗaya na Ibn Taymiyyah ne, wal ukhra li Sheikh Ibn Uthaymeen, na biyu na Ibn Uthaymeen ne, rahimahuma Allah, Allah ya gafarta musu. Qala Sheikh al-Islam fi Minhaj, ya ce Sheikh al-Islam a cikin Minhaj Sunna ya ce wa asu ya faɗi mujalladi na 4, shafi na 520 da 27 dai ko zuwa 543. Yace wa asuqu bi shay'in min at-tatwil li nafasati, ya ce zan koro shi da yanayi na manufa tsawaitawa, li nafasati, saboda kyansa, ya rahmakallah. Wa arju an yata'ammalahu ala Abu Musa jayyidan. Qala rahimahullah, ya ce Allah ya gafarta masa, ya ce fa inna Allah ta'ala ba'atha rasulahu bi tahsil al-masalih wa takmiliha. Allah ya aiko manzansa domin samar da maslaha da kuma cika ta.
Wa ta'dilil mafasid wa taqlila, da kuma lalata mafsada ko kuma rage ta. Fa idza tawalla khilafatun min al-khulafa, dan wani ya samu khalifa cikin khalifofi ka Yazid, kamar Yazid wa Abdul Malik da Abdul Malik wal Mansur da Mansur wa ghayran da wasunsu, fa imma ay yuqala, ko dai a ce yajibu man'uhu, ya zama wajibi a hana shi min alwilayati daga shugabanci, wa qitaluhu da ya kasa, hatta yuwalla ghayruhu, har sai an sanya wani ya zama shugaba ba shi ba, kama ya fa'aluhu man yara sayf, kamar yanda wanda yake ganin takofi yake ganin haka. Yace fa hadha ra'yun fasid, wannan bataccen ra'ayi ne. Fa inna mafsadata hadha a'zam min maslahati, domin mafsadar wannan ta fi girma saboda maslaharsa. A samu shugaba ka ce kai ƙarya ne, ba mutum ne na Garba, wani ya fi shi nagarta, dole a sauke shi a ɗorawa ne, hai kaza kaza kaza, ka ce ko da za a kashe kaza. Haka na ga wani mutum, na je gyaran mota watan da ya wuce a ƙofar ruwa a Kano kenan, gashi da shekaru zai kai 60 ko 60 da wani abu, yana ta ɓaɓatu akan waccan kotun da ta yanke ta zaɓe a Kano cewa ba gwamnan mu na yanzu ba ne wanda yake kai ya ci zaɓe, an yi arin gizo na ƙuri'a saboda an samu wasu ƙuri'un da ba a yi musu tam ba, saboda haka bai ci zaɓe ba, shi wancan ne na APC ya ci. Yana cewa wannan alƙaliyar da ta hukunci, wallahi da za mu ganta sai mun yanka ta, kuma an ce za ta shigo Kano, muna nan muna zuba ido, wallahi sai mun yanka ta. Dubi shekarunsa ba su yi mai amfani ba, kamar yadda hankalinsa bai mai amfani ba. Gashi babba yana faɗa cikin yara suna wallahi kuwa ta shigo mana, yo ga baba ma yana cewa za a yanka, balanta da yaro dama dan habasa ba tunani ba hankali ba kaza, shi kuma da hajji ko kide da shi ba shi da wannan hankalin. An tashi an yi wannan yanka, wata jikokin nasa wasu sai ya raba wasu daga cikinsu. An zo wannan faɗa, za a zo garin harbi da waye a harbi ɗaya daga cikinsu, ko a harbi ɗansa, ko abin ya shafe shi da matarsa da wane ne, ina hankalin yake? Da haka wani shi ma da na ji yana cewa wallahi akan a sauke wannan da yake kai, wanda an yaƙi kanan masu tarwatse, kanan tarwatse. Kaga wanda baya da hankali. In yana da hankali, don kawai mulki na demokradiyya na banza, wanda duk wanda ya hau kan constitution ɗin zai tafi, sai dai a samu salon gudanarwa saɓanin wane da wane, shi kenan fa. Amma da kan wajja ce, duk wanda ya hau duk ɗaya ne, ba bambanci. Yau a irin tsari na demokradiyya da akwai bambanci tsakanin Muhammadu Buhari da Obasanjo ne? Duk me kowa zai bi constitution, abinda constitution ya tsara shi zai. Constitution ɗin Ƙur'ani ne ko ya kan Ƙur'ani yake? Ya kan Ƙur'ani yake. Sai da bambanci yake, wannan sunansa Muhammadu, wannan Obasanjo, wannan musulmi ne, wannan arni ne, nan ne bambanci. Amma yaya za a gudanar da mulkin duk ɗaya ne, ba bambanci tsakanin na Muhammadu na wancan. Wataƙil wancan ma in ya san wasu abubuwa ko yana da tunanin wasu abubuwa da zai gabatar wanda ba musulman ba, abin da zai ɗan kawo sauƙi na zama na al'amura na kayan masarufi da wane ne, sai ga John ya ma fa musulman, ko ba haka ba? Amma sun za ka ce ai arna ya fi musulmi, bai fi ba. Musuluncinsa ya fi duk wani abu na arni musuluncinsa. Duk in ya kasance musulmi azzalimi, ɗan iska, ɗan giya da waye, da John mutumin kirki baya zalunci baya kaza, ba za ka taɓa cewa ya fi musulmi ba, ba haɗi. Wannan kafircinsa ya fi duk waɗannan ababen da aka ambata. Za ka kasance mutum mai tauhidi, kada ka kasance kamar Nur Khalid yake faɗin wai mina amfanin sallaka kana zalunta al'umma, kana sata, kana sallah, to me amfanin sallar ta? Ya me amfanin ta? Da baya sallar za ga me zai huwa? Sallar ce ba ta sanya yake iya wallah, kai da baka da hankali. Da ba sallah za ga me zai, wallahi ba da wasa ba. Wani lokaci wai yana ba da labari wai yadda ake ana mitin lokacin Goodluck.
Wani gwamna ana mitin kawai lokacin sallah zai miƙe ya tafi, soja ne ko, ya tafi ba neman izini ba komai, ya tafi me, ya tafi sallah. Sai ya sa a nemo mai fayil ɗin abin da ya gane ɓarawo ne. Wai wata rana ya miƙe zai tafi sallah, ce ga sallah ga sata. Shi shugaban da ya jaga sai sabo zai kawai ya zauna. Wata rana bai sake tashi ba. Ya ce to me amfani wai kana sallah kana kuma sata kuɗin al'umma? Kaji wai bai amfani. A wajensa gwanda wancan arnan da mutumin kirki ne baya sata baya sallah. In ba haka ba mai bambanci? Da lokacin da na mai magana ta private a Facebook, nake mai nasiha akan hayaniyar nan da yake cewa ya daina, tauhidi shine zai gyara al'umma kaza kaza, mutane suna da zanubi, kai kiransu su tuba kai. Sai zo ranar juma'a sai huɗu ba a kaina. Su ku kun ce tauhidi tauhidi, kuna so a kashe mutane ba, ana ta kashe al'umma, ba za mu magana ba. Sai ku ce wai tauhidi ne zai haɗa kan al'umma, to sai ku je ku ta da'awa a ta kashe al'umma. Kaji sai canza magana, kira tauhidi shi ne a kashe al'umma. Shi yasa da Allah ya tashi kama shi, ya tashi lalata shi gaba ɗaya, sai me, sai dawo yanzu gaba ɗaya ma ka rasa kansa. Da'awar me yake ne, musulunci ko ka rasa? Yau ka ganshi a maulidi, gobe ganshi a coci. Yau a maulidi, gobe a coci. To da'awar me yake ne, ta musulunci ko me? Humanity yake da'awa akai mutuntaka, a san mutuntaka. Kai wa aiko ka a da'awa kan mutuntaka? Mu da humanity, shi abin da yake so, shi wai mutum ne mai kyakkyawan alaka da mutane, mai waye hayaniya ta banza. Allah ya kiyaye mu. Dama duk wanda ya tsinci kansa haka sai da ƙarshen sa ba zai kyau ba. Allah ya yi mana. Yace mana ya ce wa qalla man kharaja, haka ne ko? Yace kaɗan ne cikin wanda za su fito na fito ala imamin, akan wani shugaba, zi sultanin, wanda yake da mulki, illa kana ma tuladu ala fi'lihi min ash-sharri a'zam mimma tuladu min al-khair. Sai abinda aikin sa mummuna, abinda zai jawo na shari yafi wanda zai jawo na alkhairi yawa. Sai yafi abinda zai jawo na mummuna yafi na alkhairi yawa, amma an samu ba alkhair. Yace kalladina kharaju ala Yazid bil Madina, kamar wanda suka fito na fito akan Yazidu a Madina, wa kabn al-Ash'ath, kama Ibn al-Ash'ath alladhi kharaja ala Abdul Malik bil Iraq, wanda ya fita ga Abdul Malik dan Marwan a Iraq. Yace wa amsalu haula, da makamantan waɗannan. Yace wa ghayatu haula, shine shi gaba da ko? Yace mafi kololo waɗannan abinda suke so in ma an
Shi na 10 za mu tashi.
Goma kuwa?
Eh, wannan an yi tarihi ne ƙarshe an maimaita.
Fa amma ahlul hawati nan za ta tashi.
Eh, in ka gama wannan layin ba.
Wa ghayatu haula, amma mafi kololo abin da wannan zai so, in ma ai yaglibu, ko dai su samu galaba, wa in ma an yughlabu, ko a samu galaba a kansu. Duk wanda ya fito na fito, abin da yake so kenan. Shi ya fi so ya galaba, da ya san za ya galaba a kansa ba zai fito ba, saboda wani abin da ke rudarsa yawan mutane. Thumma yazulu mulkuhum, sannan daga ba mulkin su ya kau, fala yakunu lahum aqiba, ba za su taba samun wani kyakkyawan abu ba. An gane? Sai ce manufa kyakkyawan aqiba shine kyakkyawan ƙarshe. Yace fa amma ahlul hawa, haka ne? Amma kaga ahlul hawa wa Ibn al-Ash'ath wa ghayruhum, da Ibn al-Ash'ath da wasansu, fa huzimu, an ci galaba akan su. Wa huzima ashabuhum, bayan an kashe sai aka kashe wanda suke tare da su. Fala qamu dinan, ba su tsaye da addini ba, wala abqau duniya, ba su kyautata duniya ba, ita ma ba su batta ba. Wallahu ta'ala la ya'muru bi amrin la yahsulu bihi salahu, la ya'muru bi amrin na nema abin da nan. A'a, ba shi ba ne, ba makaranta nan ba, mun karanta wani yanki ne nasa.
Yace Allah baya umarni da wani al'amari la yahsulu bihi salahuddin, wanda ba za a samu abin nan ba tsayuwa addini, kyawun addini, wala salahud duniya ko kuma kyautata duniya. Wa in kana fa'ilu zalika min awliya illahi almuttaqina wa min ahli aljanna, koda wanda ya aikata haka cikin waliyan Allah ne masu tsoron Allah kuma cikin yan aljanna. Falaisu bi afdali min Ali wa Aisha, ba su kasance mafi falala da Aliyu da Aisha ba sama da Aliyu da Aisha. Yace wa Talha da Talha wa Zubair da Zubair wa ghairuhum da wannan su. Tare da haka duk an kuskurantar da waɗannan, an kuma nema musu uzuri a matsayin su na mujtahidai. Wa ma hada, akan haka tare da haka ya ce lan yuhmadu ma fa'aluhu min alqital, ba a yabe su ba akan abin da suka aikata na yaki. Wa ma'azamu qadaran inda Allah wa ahsanu niyyatan min ghairihim, su sun fi suna da matsayi sosai a wajen Allah sama da waninsu, da mafi kyawun niyya sama da waninsu. Wa kazalika ahlul hawati kana fi min ahli al-ilmi wad-din khalqun, ya ce haka nan ahlul hawa a cikin su da akwai mabota ilmi da addini da yawa. Wa kazalika ashabu Ibn al-Ash'ath, haka nan mutanen Ibn al-Ash'ath kana fi khalqun min ahli al-ilmi wad-din, a cikin su da akwai mutane da yawa mabota addini da ilimi. Wallahu yaghfiru lahum kulluhum, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Yace wa qad qila li Sha'bi, hakika an ce da al-Imam Sha'bi, an ce fi fitnati Ibn al-Ash'ath, a fitina ta Ibn al-Ash'ath, aina kunta ya Amir, kai Amir ash-Sha'bi kana ina? Qala, sai ce kuntu haythu yaqulu ash-sha'ir, ni na kasance kamar a inda mawaki yake cewa, ya ce awa dhi'bu fasta'anastu bi-dhi'bi idh awa wa sawwaba wa sawtu insanu wa sawwata insanun fakittu atiyu ko fakittu utiyu. Yace na kasance ana me kenan? Awa dhi'bu, me dhi'b? Kura, manufa ta yi ihu, da ta yi ihu ya ce fasta'anastu bi-dhi'bi idh awa, sai na sake na makalewa wata kuran lokacin da ta yi ihu, manufa na samu mafaka na makale. Ya ce wasawwata insanin, sai wani mutum ya yi magana ko ya ɗaga murya, ya ce saboda farin ciki fakittu udiyu, sai na kasance kamar nima zan tashi sama saboda farin ciki, manufa na gudu na laɓe a dai gida, manufarsa kenan, manufa ban shiga cikin yaƙin wajen kowa ba. Yace asabatna fitnatun, ya ce fitina ta same mu, lam nakun fiya barara, ba mu kasance mutanen kirki ba, askiya ba tsoron Allah, wala fajra, ba mu kasance fajirai ba, akuya masu ƙarfi, manufa mun kasance tsaka tsakiya, da aka ban shiga ba na koma gefe. Wa kana al-Hasan al-Basri yaqul, Hasan al-Basri yana cewa innal Hajjaj, lalle Hajjaj bin Yusuf azabullah, azaba ce ta Allah, fala tadfa'u azab Allah bi aydikum, kada ku tunkuɗe azaban Allah da hannunku. Da wanda ya isa azaba Allah ta tankawo ya tunkuɗe ta da hannu? Babu shi. Walakin alaikum bil istikanati wat tadarru, sai dai ya zama wajibi akan ku in kuna son wannan Allah ya ɗauke wannan bala'in, ku kankantar da kai ga Allah, ku koma zuwa gare shi. Fa inna Allah ta'ala yaqul, domin Allah yana cewa laqad akhadnahum bil azabi, lalle mu mun kama su da azaba, famastakanu li rabbihim wama yatadarrun, ba su kaskantar da kansu ga Allah ba, sannan ba su koma zuwa gare shi ba. Kaga yadda su malamai suka faɗa, Hajjaj azaba ce ta Allah, suka ce ba a mai da azaba Allah da hannu. Bala'in da yake sun kawo ka na tsada abu da kayan masarufi da yan kidnapping da waye, azaba ce ta Allah. Da me za ku ɗauke wannan? Koma ga Allah da tuba da istighfari da yawan nafilfili da sadaka da azumi na nafila da yawan addu'a, sai ga Allah subhanahu wataala ya yi. Domin azaba Allah ba a ɗauke ta da bala'i. Kai kana ganin sojoji da 'yan sanda za su iya hana an kai ba koma zuwa ga Allah ba? Kullun dabaru karuwa suke. Inda 'yan fashi yanzu sai ka jima ma baka ji an ce an yi fashi ba, ko ana yi, sai ka jima za ka yawo ƙarfe 1 dare, in ka ga an tsare ka za a tafi da kai ne kawai, ba wani labari. A ce an tsare ka Ban san dai a kudu ba, amma nan dai rabon da ji labarin fashi na manta. Sai dai mu ƴan unguwa ne ko ƴan daba za su tsara hanya su kwaci abin da za su kwata. Amma ban da haka ƴan fashi ina kullum dabaru karuwa suke, daga sata fashi, daga fashi kidnapping. To ba mu san ba mu koma ga Allah ba kuma gaba me zai je ya dawo. Kuma ba fa iya Najeriya ba, ƙasashe da yawa dai ana kidnapping nan, har wajejen turan nan ayi kuma a samu nasara a kwaci, a samu kuɗin, wani lokacin a kama su, wani lokacin ba a kama su ba, haka kamar yadda ake a nan ko sama da nan da a ƙasashen duniya da yawa ana haka. Da aka koma zuwa ga Allah shine abin da zai fitar da mu daga cikin wannan bala'in da muke ciki. Yace wa kana afadilul muslimina yanhauna 'anil khuruj wal qital fil fitna, kama kana Abdullah Ibn Umar wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Ali ibn al-Husayn wa ghayruhum yanhauna amal hawa عن الخروج على يزيد, وكما كان الحسن البصري والمجاهد وغيرهما ينهون عن الخروج في فتنة ابن الأشعث. Duk wannan mun faɗe shi a baya cewa magabata wanda mala ya ambato sun kasance suna cikin tabi'ai kenan ko bayan ya ambaci sahabbai suna hani akan shiga cikin fitina, musamman lokacin fitina ta Ibn al-Ash'ath da makamantansu. Wanda ya za istaqara nan ma kamar mun yi fa ya daga kai ne. Almin dai wasu wajejen mun yi muna maimaitawa. Kulasa na abubuwan da malam ya gaya mana shine yana ma bayanin cewa lallai kasancewa shi fa fito na fito ɗin nan, ko da an rawaito cewa wasu daga cikin magabata sun yi, to wannan baya halatta shi, domin an yi ijma'i a yaushe, a bayan abin ya faru, bayan al'umma sun ga bala'in da ya auka wanda suka yi waɗannan fito na fito din. Sannan malamai suka ce banda wannan ma abu na gaba, ko an yi ijma'in ko ba ijma'in ba, dama annabi can sallallahu alaihi wasallam yayi hani. Kenan da ijma'in da ba ijma'in annabi ya hana. Ba an kawo hadisai masu yawa a baya ba wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin in shugabanni za ku samu shugabanni azzalimai za su samu mulki, ku yi haƙuri, ko sun dake ku ko sun kwaci dukiyar ku, ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafki na. Duk waɗannan hadisan sun zo sun yi bayani. Da haka da ijma'i da ba ijma'i dalilai sun gabata. Da haka da waɗannan dalilan kuma sai kafa hujja da Abdullahi dan Umar, da Abdullahi dan Zubair, da Hussein dan Ali, da Suleiman bin Surad, da su Ibn al-Ash'ath, da wasu daga cikin malamai, da su Ibn Hazm da makamantansu. Ga nasi kana da shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka tafi kana neman wani ai an ce ai an ce kaza da kaza. Da yaron da na ishara zuwa gare shi cikin yan dutsen tanshi, wanda ina ji yau shi zai laktarsa ko gobe a can wajen yin raji ga Izala Jos. Ni suna bani mamaki yan dutsen tanshi da wanda suke ɗaure musu gindi. Za ga ko da ba sa tare da kai, ba sa wasu abubuwa, amma yayin da ka taba su sai a dawo kanka. In baka taba su ba, kamar da shi ya faɗa lokacin da shi shugaban nasu, lokacin da yake faɗa da Fantami, ya ce kai mu ba duk wanda ya taba ba sai mun yi magana a kansa, sai mun yi magana a kansa. Yadda shi ma Hassan abin da ya faɗa, ya ce in Allah ya kawo ka hannunmu, in Allah ya kawo ka hannunmu, to Allah baya son ka ne ko bai ne, Allah yana fushi da kai. In dai Allah ya sa ka shigo hannunmu, to wallahi Allah yana fushi da kai, Allah yana fushi da kai in dai ka shigo hannun sasa. To shi ma haka mai gidan nasa ya faɗa, in dai kai magana akan mu, wallahi sai mai magana akan ku. Yanzu duk magana sa kan ƴan izalar Jos, kwanaki da ƴan shi'a suka taba da ya jima bai magana akan su ba, sai da ƴan shi'a, da ƴan maja suka taba sai da ƴan maja. Don haka yake da gwamnati ta taba sai da gwamnati, ko da ba akan gwamnati. Kaga wannan mu ba mu san wannan da'awa ta sunna ba ce. Da'awar sunna za ga cewa magabata da wanda suke rayuwa a yanzu da dama wani zai taba sai ga wannan lokaci bai ba, za mu zo bayani akan mas'ala ta kaza.
Yanzu ba zai ɗauke hankalinmu ba, sai ci gaba, a ci gaba da wasu al'amura. Wani ma ya tawa ya ce kai ko rabu da shi, wannan bai dace a kula shi ba. Shi ba ta yana so in an kula shi saboda shi ba ta nesa ba, za a taimaka masa wajen yaɗa ta ne, kamar da 'yan maja suka taimaka wajen yaɗa mai Abdul Jabbar. Za su ba ma a jinsa ba a, amma da suka fara na ce masa su je su muƙabala da shi. Abdul Jabbar ne za ku je wani muƙabala da me zai aya ko hadisi? Mutumin da aya in ka ji aya guda biyar guda huɗu zai ya kasu ba daidai ba ne, to da me za ka tattauna da shi? Hadisai ma haka bai iya jawowa ba, amma suka dinga saboda sun ga lago inda za su yi su dan yaɗa bidiyon a kai mai dariya. Shi kuma nan yana nan ta ƙasa da wannan yana tafi da kwakwalan mutane har ya tara jama'a da ya tara. Saboda haka wata bid'a ana kashe ta ne da mata shiru in bata yaɗu ba. In ta yaɗu kuma magabata yaƙi suke da ita kowace ce, kamar yadda shi ma Dutsen Tanshi a yanzu duk abubuwansa ga sunan sai bayyana suke, kuma shi dai yake galaba a kansu Hassan nan, Allah ya kiyaye mu, kamar yadda za mu ambata a ƙarshen wannan jawabin namu insha Allah. Ibn Uthaymeen malam da ya kawo magana sa nan shafi na 14, wanda ba mamaki ita saboda abubuwan ya hauzu ne mu tsaya a kanta. Ibn Uthaymeen Allah ya gafarta masa yana cewa a shafi na 14 ko qala Shaykh Ibn Uthaymeen fi liqa'ati al-bab al-maftuh, shafi na 123 da 8 a fuska ta A, manufa asali a menene a minti na nawa 12 daidai. Asali kasad ne irin namu na da, zaga nan A nan B ko haka yake kasad. In na larabci ne suna sa nan A nan ba haka suke. To a fuska ta A nan ya faɗi wannan shafi na abin nan minti na 12, ya ce al'ajabu abin mamaki ne anna ba'dhan nas, sai hakika wasu mutane tajiduhu zaka tarar da shi ya subbu jamma menene ya subbu jamma ghairatihi ala wulati umuri, yana sanya duk gaba ɗaya kishinsa akan shugabanninsa, fushinsa da komai. Wa huwa yajidu fi sha'bihi man yushrik billahi azza wa jalla wala yatakallam. Zai tarar a cikin sha'ab ɗinsa inda yake rayuwa, societinsa, da wanda yake shirka da Allah mai girma ɗaukaka, baya magana a kansa. A unguwarsu da akwai boka, a unguwarsu da akwai ɗan haƙiƙa, ɗan faiwa, amma bai taɓa magana a kansa ba. Amma sai zancen Tinubun nan kai ya hautsa na ƙasa, ai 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 wannan gwamnan ma har yanzu shi bai ma san ma me zai ba, har yanzu mun ji tsit, ba titi ba wai kullum ma ina ake kasuwa. Shi sai sanya fushinsa ana, amma wancan ba ruwansa da shi, ni da shi da ƴan ƙasa ne, muna son mu sha roman demokradiya kenan. Yace wa shirku azam mimma hasala min al-ma'asi, ya ce shi kuma ita fa shirka ta fi girma saboda abin da aka aikata na saban Allah, min wulatil umur, wanda shugabanni suka aikata, au yadhhabu, ko kuma ya tafi. Yace yuhawilu ay yunazzil al-ayat ala ma yahwahu, ya dinga sauke ayoyi akan son zuciyarsa, min al-ma'ani, na ma'anonin ayoyin. Allah ba ya ce wa mallam yahkum bima anzalallah ba fa ulaika humul kafirun, duk waɗannan kafirai ne. Wai kaga wannan san zuciyarsa ya tafi ya gina kafa hujja da wannan aya. Amma an zo mai magabata suka fassara aya sai tsoro tsoro wanda muka tattauna shi, kaga Allah ya faɗi magana ba wani wanda zaka ce mun waya ce shirka karama ko babba. Allah ya ce shirka shirka ce kawai. To kaga wannan da me zaka yi magana da shi? Sai dai ka ce salamun alaikum la nabtagil jahilin, kai naka waje, saboda ba zai gane ba. Allah ya fala, to me kai yanzu da ka sauke ta akan wani, Allah ne ya ce ta sauka akan gwamna kaza da wani, irin ne yan Qur'aniyun ya zo ya ce ma shi Qur'ani zalla zai bi, amma ya ja ma aya kuma yana ma ƙara bayani, kuma ya ce annabi ba zai ƙara bayani ba. Ko ba kwa ja ga da ka ji dan gungu mana, sai ya ja aya yau da minti 5 yana sharhinta, amma ya ce annabi kuma ba zai ba.
Annabi wai ya zai zo da wata magana, wani littafi ga na Allah, shi kuma ya zo da naka, bai bi na annabin ba. To wannan shi ma irinsu ne, ba shi da bambanci. Al'amuransa abin ban mamaki, ya ce Qur'ani zalla, kuma ya ja aya zai ma ƙarin bayani. Ada in yaje alhamdulillah rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, kada ya ƙara harafi guda. In zai ƙara, to me yasa ba za mu nemi na annabi ba? Kai yanzu za ka yi mana ƙarin bayani akan mu gane aya, eh, yi mana kai. So kana tsammanin sahabbai su ma ba su nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ƙarin bayanin wata aya kamar yadda kai ma kai mana nan ba? Me zai ce ba da Allah? In ya ce eh, to kana ganin eh din da ka faɗa yanzu ba za mu iya samowa ga abin da annabi ya fassara masa ba? In ya ce eh, to me yasa kake inkarin hadisi? Ai wannan jawabin da kai, wannan abubuwan su ne hadisan wanda suka tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan dole inda ya bada amsa fa bohital ladhi kafa, dole sai ya yi shiru ba shi da abin da zai ci gaba da bayaninsa a wannan wajen. Yace yaqulu matalan, zai ce misali, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Thumma yaqulu kullu nizamin aw kullu qanunin yukhalifu shar fa huwa kufrun. Zai kawo wannan ayar, sannan ya ce duk wani tsari ko duk wata doka ko constitution wanda ya saba shari'a kafirci ne. Wa hadha aidan min al-khata, yace wannan ma kuskure ne. Ci gaban sa ne gaba. Wa idza faradna ala at-taqdir al-ba'id anna wali al-amri kafirun, yace idan mun farala mun ce ma haka ne, tare da wannan takdiri ne mai nisa, ba za mu faɗa haka ba, shugaban nan kafiri ne. Fa hal yani zalika an nuwaghira suduran nas? Shin wannan yana nuna cewa mu cakuɗa zukatan mutane mana ba mu ƙara musu haushi akan shugabanninsu alaihi akan sa, hatta ya hasula at-tamarrud, har a fito ai mai fito na fito ai tawaye, har kuke so wal fawda, ai tashi hankalin mutane, wal kital da yaki? La, yace wannan ba haka bane, haza ghalatun, wannan kuskure ne, wala shakka fi zalika, babu shakka akan haka. Kaga magana sa fili take. Yanzu an zabi shugaban arne ne, yanzu ka kaddara shugaba ya kafarta, zuwa zami a masallaci mai lakta kan bayanin lalle shugaban nan namu ba ya kafarta, ko kuma ko da ya kafarta ana da dama a canza shi, wanda suke da damar canza shi ne za su zauna su ga yaya ya dace su canza shi, wa za su kawo? Kaga na biyun shine daidai. Na ɗayan an mun yanzu nan mun yi duk cikin mu nan me zami wanda ha Allah sarki, Allah la'ance shi, yanzu ya za a yi canza shi? Kana da bindiga? A'a. Kai fa? A'a. Ka iya kai harbi? A'a. Ni ina da ita. To ka iya harshashin ka nawa? Guda 10. Me za ka yi da shi? In kai tawo soja ya laɓe ya ɗan yi wayo ya tsan jefa wani abu can ka ƙara tawo ya yi wayo har sai ya je ya gawa ba da harshashi ya fito, ya za a yi? Wallahi ba da dai wani, sai dai a nemi wani. Yau in ma kana da wani ka ga ba har ba yanzu ya to kafin ka dora shi kana tsammanin za ka sha kai da jama'a ka kun fito ku ɗari, mutum ɗaya ne mai bindiga, ragowar sai mai barar dabi, ko sai ba Jafa za ka bi mai barar dabi ya ɗauko ba rabaita izra baita walakin Allah rama, ba kai kai jifan ba, Allah ne jifa, don haka ku ba ku fita, Allah zai ba ku nasara, za ku gane kuma ku ba wallahi alahi a duk gaba ɗaya za ku tsinci kanku. Za ka wannan sharman banza ne, kan ma ka sai ya sha kwakwalwarka, wannan hayaniya ce, an gane ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Almuhim dai wannan karatun namu ya nuna mana cewa a takaice lalle hakika babu wanda zai kafa hujja da abin da Al-Hussein dan Ali radiyallahu ta'ala anhuma ya aikata, ko abin da Abdullahi dan Az-Zubair ya aikata, ko waninsa cikin sabbai da tabi'ai da mutane na ƙwarai, na cewa a ce sun yi fito na fito, a ce wai hujja ce akan wanda zai fito na fito. Babu. Duk wanda yaka bai yi adalci a cikin ilimi ba, sannan kuma ya tuhumi addininsa. Saboda mai ga abin da muka karanta malamai wanda suka bayyana mana cewa ba a kafa hujja da waɗannan ababen da suka faru akan me fito na fito, domin ijma'i ya kullu. Suka ce kafin ma ijma'in kai dalilai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu Bukhari da Muslim da wannan su sun zo akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani ya fito na fito. Shugaba duk zaluncin sa in ba kafirci bane haƙuri ake.
Kuma ko duk kafircinsa in ba damar da za a canza shi, in dai canza shi zai kawo bala'i da zubar da jini da sanya tsoro a cikin al'umma da tsoratar da hanya da hana kasuwanci da abin nan tsanantawa ga musulmai, wannan fito na fito a kansa haramun ne, ko da arnan ne, baya halatta. Abin da suke bayani kenan, kuma ina fatan mun gane wannan karatun. In mun gane, sai sako da zan bayar na ƙarshe akan su waɗannan 'yan Dutsen Tanshi da wanda suke tare da su. Na ɗaya shine cewa lallai su ji tsoron Allah akan da'awarsu. Wannan haɗin baki da wannan haɗin gambiza da ake ba daidai ba ne, kuma wannan abin ba cutar da shi ɗan Dutsen Tanshin yake ba, saboda shi daman yana neman abokin mai zai wanda zai ƙarfafa shi ne duk lokacin da mai ya shiga cikin rikici, ba iya tsayuwa da kansa wajen yin yaƙin. Sai sa ko yanzu 'yan kwanakin nan jiya ya fara haɗa lakca akan 'yan Izala Jos, wanda ya fara shine Bafa Hoto, wanda ya gabatar da nasa a jiya. Yau ma wani ne zai yi, gobe ma wani, jibi haka, kamar yadda ya a baya. To da haka su ji tsoron Allah, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, su waɗannan musamman su Hassan da Hussein, yanzu mai magana akan Hassan nan yana cutar da da'awa ta sunna, kuma haɗuwarsa da shi in yana ganin cewa yana ƙoƙari ne shiryar da shi, ba haka magabata suke ba. Ina ganin da wani magda da Abdullah ya yi shiyarin ɗansa na At-Tamyiz wanda Husainin ya yi, ya bayyana wasu abubuwa na rashin halaccin taimakekeniya wajen da'awa da ɗan bida'a, wanda na ga shi ma ya sake sharing daga wajenka. Manufa har yau yana kan wannan abin, yana kai kuma a baki, amma a aikace ba mu ga wannan ba. To cikin ababen da ya bayani, ya bayani masu kyau sosai. Rashin haɗuwa sai manhaji da aƙida ta zama ɗaya. Duk lokacin da aka je da akwai wani da waye da wasu ababe makamantansu, addinin Allah da sunna ba su yarda da waɗannan ababen ba. To in ka sanya wannan, ka kuma duba yanda abin ya je ya dawo, saboda dama a shari'a an hana, la tusahib illa mu'min, la tusahib illa mu'minan, wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Annabi ya hana. Haka nan asar masu yawa suka zo mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da magabata na ƙwarai akan rashin yin abokantaka da mujalasa da yan bid'a da ma'abota son zuciya, saboda yin zai haifar da wasu abubuwa. Yanzu ka duba, duk wanda ya saurari lakta ta jiya zai ga wasu ababe masu yawa. Na ɗaya, zai nuna ma mabambanta ne tsakanin mai lakta da mai gabatarwa. Shi mai gabatarwa yana kafa hujja da Abdulaziz Rais, kai kuma ka san lakcar da aka yi kwanakin baya wanda Rais ɗin yayi, har suka da suna musu da shi da mai lakcar, da ƙarshe sai katse ta aka yi, ba za a yi ba ma, an fasa, saboda an mai wasu tambayoyi akan wasu masail da suka tambaye shi, ya dawo yana musu faɗa bai dace ba, suka da suna musu su da malamin nasu mai musu lakca. Zaka daga baya kuma suka fito suka yi magana a kansa, bayan su malamai sun yaushe ma sun yi magana akan wasu tasarrufa ɗinsa, shi ya sa ma amma aka wanke magana a kansa ma za ka ga da wahala ma ka ji wani ya ambace ko sunansa ne. To shi nan yana ambatarsa, yana yabansa, shi kuma wannan bai yarda da shi ba. Na ɗaya, da ha'inci kuma a cikin na shi mai yin lafta ɗin Hassan yake bayanin gwagwarmaya shi Sheikh Dutsen Tanshi. Cikin gwagwarmaya tasa yake cewa matsayinsa a sunna da yadda yake ba sunna kariya, kamar yadda Sheikh Rabi ya bayar ne a can, kai shi matsayinsa ma a Najeriya, kai ba a Najeriya, a Afirka gaba ɗaya, shi Dutsen Tanshi sai kwatanta shi da Sheikh Rabi. Wannan ba zalunci? Mutumin da ba zai ma larabci na minti 2 ba, shi Dutsen Tanshi. Ka duba huɗu ba sa minti 1 ake ko minti 2, ya yi yawa ka ce minti 3 da larabci, kuma larabcin zaga dan firamare ma zai irin wannan larabcin.
Wani lokacin ba aya ba hadisi, ko lakcar jiya ina ji huɗuba jiya ba aya ko ɗaya a dai larabcin, tunda mu har yanzu ba mu kasa gane mai ce huɗuba, Hausa ce huɗuba ko larabci. Tunda ko jiya sai da ya gama wannan Hausa wajen awa 1 da wani abu, da ya gama ya ce kuma za a yi huɗuba, ya yi larabcinsa ya zauna kuma sannan ya sake miƙiya, kuma kafin ya ta Hausa sai an yi kiran sallah. To wai wace ce huɗuba? Huɗuba uku ake kira? Kaga ba mu gane ba. Shi yasa shi Hassan nan Baffa yake cewa ya yi rantsuwa da Allah cewa huɗu ba shi wannan nan Dutsen Tanshi in yana yanta, ya ce wallahi Allah bai hana siyayya ba, bai hana magana ba, bai hana ba abin da aka hana kai, saboda ba huɗu ba bace, ba huɗu ba bace. Kuma wannan abin da ya faɗa gaskiya ce, ba huɗu ba shirme ne a cikin da ba komai a ciki banda shirme. To nan kaga sai kamanta shi Sheikh Rabi dawa da shi Dutsen Tanshi, wanda ko ta ina ba inda suka haɗu, babu haɗi kwata-kwata. Sannan abu na gaba, shi har yanzu Dutsen Tanshi ba har yanzu madakhila yake ce mana, amma dan tsabar rashin adalci a wajen ya ce kamar yadda yanzu suke cewa malam madakhila, mu dama an jima ana ce mana, maimakon ka ce kamar yadda malam mu ma ana ce mana madakhila, sai ya ce na tuba, in ma tuba yayi. Shi ma madakhila yake faɗa. So nawa yana yin raddi akan madakhila? Ɗaya ne ko biyu? Ba zai irgu ba. Ya ce kuma ‘yan bida'a. So nawa yana faɗin haka, amma yanzu shi ma an da shi madakhila. Wai duk wayo ne fa wai a jawo shi, amma yayin da kake basalabe kai kuma ana koraka. Ni ban taɓa galakawa wanda yake ciki ai danne shi ake fara yi kafin ka jawo wani. Ka jawo wani na ciki kuma ka kore shi, ai bai dace ba. Wannan hankali ma ba zai ɗauka ba, ballantana addini. Sannan abu na gaba a cikin abubuwan da ya faɗa da akwai ha'inci na lokacin da yake bayanin khuruji. Ya sha yin bayanin khuruji shi Hassan nan gida uku ne kamar yadda malamai suke faɗa, sai Ibn Usaymin, sai a Sheikh Fawzan da wani wasunsu, cewa da akwai bilkal da billisan da bisayf, gida uku ne. Ya ce na farko shine bilkal, cewa ka ƙudurta me cewa wannan shugaban bai cancanta a masa biyayya ba, wannan ma khuruji ne. Wannan ko da kai kaɗai baka faɗa a bakinka ba, kai ma nau'i ne na khawarijanci yana tare da kai, saboda sai an samu na zuciya sannan za a samu na ne na baki, sannan baki zai farka. Na baki kuma shine mafi shari, domin kai kana kiran wasu suna kyautata ma zato, kai bayanin wannan shugaba ai dacewa ba a yaƙe shi, ai kaza ai kaza, shine zai haifar da me wancan na ƙarshen mafi muni na ɗayan ne, sannan na biyu, sannan na uku. Domin na uku shine sakamako, sakamako ne. In ba a samu ƙudurta a zuciya ba da bayyana da baki ba, za a samu masu ɗaukan makamai ba. Da ya zo nau'i na khawarij sai wani kwane-kwane, da ya zo bayanin siffofi na khawarijawa, wallahi sai ne mamaki ya kasa bayyana, sai bayanan ababe guda biyu kawai zuwa uku. Sai bayanin suna kafarta Usman da Aliyu da waɗannan su alhakamain, wannan guda biyu, Abu Musa al-Ashari da Amr dan As, suna kafarta su. Na biyu suna yin takfir bil kabira. A nan kawai kusa yayi ta yawo akan khawarijawa, a bayanan khawarija, tare da ya zo da littattafai hemu a gabansa, an ɗau kesa a kyamara, amma iya nan ya tsaya. Yanzu da ya tashi bayani a farko zai ma bayanin Malam Jafar da Albani Zaria khawarija ne, ba da dalilai 10 ya kafa ba. Ina suke a nan? Duk ba ko ɗaya a cikin wannan su wanda ma da guda ɗayan takfir bil kabira. Ƴan uwanmu ne yanzu an kashe su, don haka karna ne an kashe saboda an kashe ƴan uwanmu. Dama dama ya ambaci at-takbir bil kabira, rago guda takwas su guda tara suna ina? Babu su. Manufa kenan wannan wata fuska ce in ana tare da Ahlus sunna salafa da akwai jawabin da ake musu an je ta so kuma abin da shi ya manta ai ana ɗauka ana yaɗa.
Da nan sai ka ki zuwa ya fi ba ka ci gaba da raba kafarka. Amma yayin da zaka je kuma kai ha'inci, baka da dalilin da ya nuna maka je. Eh, ka iya cewa su Sheikh Muqbil da makamantansu sun ce in hizbi ya gayyace ka lakca masallacin sa ina ka je, gaskiya ne. Amma suka je kai masa nasiha akan hizbiyarsa kuma ka ce abin da kake ba daidai ba, da ka zo bayanin khawarijanci ba laifi ba ka ce kamar yadda da malam yana yi yanzu ya daina. In ka ce ya daina nan, irin abin da malam yake faɗa da shugabannin nan da waye da me. Wani shekaran jiya yake gaya mun cewa ya mai nasiha akan mu'amala da wannan bawan Allah, ya ce a duk mukhalafa ɗin da yake yi yanzu ya janye, duk ya tuba banda khuruji. Shi ma kuma Allah da zai daina. Yanzu khuruji ne kawai ka san mukhalafa sai a yanzu, wallahi karuwa tai ne a wajena, kuma ina da dalilan da za a ambata nan gaba. Mu ba mu san abin da ya rabu a cikin abinsa ba, bal ku ne kuka taimaka masa wajen ƙara ma mukhalafa, kuka sake taimaka masa wajen sake gayyato abokanan faɗa, saboda yana gayyatowa za ku zo ku yi live ku fara ba su amsa. Kun ce ai kaji wani ma yayi dakta raddi yana cewa kaza kaza. In kuna cikin lecture sai ku bashi, sai can ya bugo waya, shi ma ya wajen minti 30 40 yana surutansa. Kuma dan ha'inci ko ya faɗa abu na ƙarya a wajen, wallahi ba sa ƙaryata, sun san ƙarya ne, ba daidai ba ne. Ai wancan Shehu Hussein ba ya yi lakta akan raddi ga Kabiru Gombe ba da ya kawo wannan hadisin na Kiristoci sallah a masallaci. Shi wannan da ya bugo waya Dutsen Tanshi, yana suna da suka yi lakta na kare shi akan cewa ƴan Shi'a abin da suka faɗa ƙarya suke, alhalin abin da ƴan Shi'a suka faɗa gaskiya ne. Ƴan Shi'a abin da suka faɗa ya kai musu ziyara, ya ce musu ƴan uwa, kuma ya sun zo masa masallaci, ya ba su sifika, sun yi magana, har sun yi tallan addininsu da wasu ababe makamantansu. Kuma ya fito sallar juma'a wai yana so ya kare su ma, Hassan da Hussein suka zo suka kare, suna cewa wai ai shi ba ma jaye da su ba, ai shi ba daidai ba ne, ai kaza, ai wane ne menene. To da ya tashi da suka yi lakta wajen kare shi Idris din, su biyan da ya zo shi ma sai kawo wannan hadisin na Kabiru Gombe. Shi fa wancan halatta ya guda akai da ya kawo kuma hadisin sai suka yi tsit, ba wanda ya ce malam a wannan hadisin bai inganta, alal aqalla malam da matsala a sanadinsa, ai bai inganta ba hadisin kwata kwata. Ga ma kamar yadda muka bayyana, mun karanta hadisin, mun yi bayanin malamai da rashin halaccin yin sallah ma a coci, balantana ba a ne dama ya shigo masallaci ya yi ibada a nan, sai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wasu malaman ma sun nakalto ijma'i akan haramcin haka, mun kakkawa a baya. To amma bayan Allah na kawai ka sai wuce salin alin ba tare da tambihi ba. Manufa in namu ne ba matsala ya sha, in na wasu ne wannan ba san sha addinin Allah ba. Don wanda ba daidai ba ba daidai ba, wanda kai wancan lacca wannan ba za ka yi mai ba, ga ka gashi ya ambata ka ce amma da wannan bai inganta ba, ba hadisin da ifi ne, sake shi dai a ma iya kafa hujja da wasu dalilan ko wanda ka kawo a baya ya wadatar, amma ina. To da haka wannan ha'inci ne ga addinin Allah, ha'inci ne ga sunna. Ya zama wajibi su waɗannan biyan ƴan biyan su tuba, su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, su gane ƴan uwansu da suke musu raddi, suke bayyana musu gaskiya, masoyansu ne wallahi, ba maƙiyansu ba ne. Abinda na taba gayawa shi ɗaya daga cikin Hussein, na ce rigingimun da suke tsakaninmu, ai ko iya su su tsaya iya nan, mu ban fitar da ku daga sunna ba, ba ku fitar da mu, mai ta buga, amma kar ku je ku ƙaro mana wasu kuma. In kun ƙaro mana ai rigima kuma sai ta yawa. Mu muna da rigima da ƴan uwanmu, sai kuma ku je ku sake nemo mana, mu kanmu a cikin mu muna da rauni kenan, ba mu iya samun ittifaki ba. Ya dace kuma in dai dalilai ne za mu iya zama, ko kuma a tattauna na ilimi, ko kuma kai ka san ba daidai kake baka canza wasu ababen da ka kasance a kansa, sai a samu ittifaki. To kamun ka je ka gayyato wasu kuma, kai nan ana buga da kai kuma ka sake nemo nan, ban gama sakin ƙarfin ka nan, ka je kuma ka gayyato wasu, a ina zaka iya yaki da runduna guda biyu, ta ɗayan ma ta fi ƙarfin ka? Kuma shiryar da duk wanda kake so ka shirya, kakka yadda ku mu'amala da shi ko ya tuba. Magabata abinda suke ta a muhillu sana, dan bid'a in ya tuba ya bar bid'a, ana jiran sa ne shekara guda a ga halinsa. Sai kawo Hujja da wancan hadisin ko asar ɗin na Umar da yau wancan bulala sunansa Sabir, ya koye shi shekara guda ya hana a yi magana da shi, sai da ya yi shekara aka ce ya kyautata ya yi ce to a yi masa magana. Da wannan malamai magabata suka kafa hujja cewa ɗan bida in ya tuba a bar shi sai ya yi shekara guda, kawai zai zo a yi sallah a yi gaisa da shi ya nasa waje, in zai zo maka karatu ba da ya hana shi ya zauna, amma shi dai ba zai karanta ba. Haka za a yi mu'amala da shi haka har a yi shekara guda a kula da wa yake shiga wa yake mu'amala da su, ya fitarsa ya shiga sa ya wasu abubuwan, a nan ne zai tabbatar ma da gaskiyar tubansa ko aka san sa. Amma mutum a ce yau ya tuba yau ka fara wa'azi da shi, a ina aka samu wannan? Kai wannan tabligi ne ba, wannan shine ka'idar dan tabligh. Yanzu aka zo a yi ma wa'azi ka tuba, a zo da kai nan masallaci a ce Abdallah ta ce kai wa'azi. Yanzu fa ya tuba bai karatu ba, bai san sunnan ba, bai waye ba. Shi wannan sai yanzu ne ma fa ya fara kafa hujja da su Fauzan su ne, shi ma akan abin da in ya faɗe shi yake ganin zai rushe wani, a shi yake kawo su Sheikh Fauzan. Amma banda haka kawo masa maganganun sa akan khuruji da maganganu akan shugabanni mana, me yasa ba zai karɓa ba in ya yarda malamai ne? Shi yasa wasu sunan ma bai iya faɗa ba, in zai ce Luhaidan sai ya ce Lahidan, saboda ba a saba ba. Kamar ka biyo gwamba ne da zai ce menene eh sai ce Fudail bin Ayad, saboda an jima ba a halba, kawai labari ne da tatsuniyoyi ake ba mutane.
Yes.
Yau sai aka zo za a kama Fudail bin Iyad, sai ce bin Ayad. Kai wa kaga bin Ayad da wannan har tsaraman ɗalibi zai ta tunani wannan wane ne shi dai Fudail bin Iyad, duk wani ɗalibi ya san sunan yana wuce shi. Ko a nan mun karanta maganganunsa da suka wanda suka wuce a cikin wannan ƴan muzakira. Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya kuma kare mu daga son zuciya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wallahu a'lam.